Aka bashi annabi shi su dan Adam a 50 ɗin nan ya wa'azi, ya gwagwarmaya irin waɗannan shekarun da ƙyar isa mutum 45,000. Kaga da mai babansa 15,000, 15,000 ɗin su ma suka da aka ce 10, ya tsira da mutum 35,000. Ran alkiyama an ba shi littafi 50, ya shekara 950 yana gwagwarmaya, amma mutum 35,000 zai kai wa Allah. Yaya? Akwai Annabi Idris alaihi salatu wassalam, shekara 180 ya a duniya ina wa'azi, yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Kuma Annabi Idris a zamaninsa ne aka fara kirkiro riga irin wannan a sa ta a wuya. A zamaninsa ne aka fara kirkiro allura a duniya wacce za a sa mata zare ta ƙofar ta ɗinka wani abu. A zamaninsa ne aka fara kashe kuɗi a duniya, ka ba da kuɗi a baka abinci, a zamanin Annabi Idris. A zamaninsa ne aka fara kirkiro a gano wani abu wanda in an sa shi ba za a taka kaya ba, shine takalmi, a zamanin wa? Annabi Idris. A zamaninsa aka fara kirkiro kwano na awo da kwano na mizani na nauyi, a zamanin wa? Annabi Idris. Da yake shi aka bai ilimin taurari, duk wannan ilimin da kake gani, shi sa wani abin da mutane suke cewa gaibu ne, ai ba gaibu ba ne. Akwai abin da yake ba gaibu. Yanzu ma zamanin Annabi Idris, idan ka ci abinci a gidanku, in ka zo gabansa ya san abin da ka ci ko kwana nawa ne, kuma wanda za ka ci nan da kwana 10, in yi watsa ilimin taurari sai ya gaya ma. To sai suka ɗauki abin kamar ba Allah ne yake ba, sai suka yi ta bibiya abin, sai ma aka rikita abin gaba ɗaya. Tun daga nan masu ilimin taurari sai su yi magana ma sai su yi ƙarya, illa wanda Allah ya bari ake amfani lokacin sallah aka bari.